Waɗansu malaman suka ce a bata saku ba sai an zauna da shi an ce za ka ci gaba da aure ɗin nan ne ko kuwa ka sake ta. To abin da mutum ya faɗa a nan gurin da shi zai aiki. Idan ya yi niyya, kamar yadda Allah ya cewa fa in fa'u, idan sun koma da tarawa da matayensu kamar yadda suka saba, to Allah ya musu gafara, auren zai ci gaba. Idan kuwa ba su koma ba, a sa magana guda biyu cewa in dai har wata hudun ya bai taka matarsa ba, to aure ya kare. Waɗansu malaman suka ce sai an zauna da shi an tambaye shi za ka ci gaba da aure ko ba za ka ci gaba da aure ba. Wato dole dai a samu matsaya idan wata hudun yayi, saboda akwai wata kisa da aka bayar ta Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, cewa wata rana yana yawo da daddare a cikin Madina, sai ji wata mata tana waƙa da daddare, tana cewa ga dare yayi, gari yayi duhu, amma tana cikin damuwa, ba ta da mijin da za ta yi wasa da shi. Tana cewa ba da ban tsoron Allah ba da sai ta yi barna, ta yi abin da yake Allah ya haramta masa, amma ba za ta yi ba. To shine shugaban musulmai sai na Umar ya shiga damuwa, sai ya sa a bincika masa mata, aka bincike sa Hafsa, aka ce mace haƙurin wata nawa za ta iya yi ba namiji? Shine ta ce mace ba ta iya haƙuri da mijinta ya shige wata 4 ko wata 6. To kaga wannan abin ya gina akan abin da ayan nan ta nuna cewa lalle mace mai aure bai kamata mijinta ya kaurace mata sama da wata 4 bai kwanta da ita ba, saboda haƙurinta zai iya karewa, kamar yadda aka samu a gurin wannan mata da ta faɗa a lokacin Sayyidina Umar. To shikenan, Sayyidina Umar da ya ji labarin wannan da matarsa ta gaya masa cewa mace ba ta yin haƙurin sama da wata 4 ko 6, sai ce ba zai ƙara tura sojoji yaƙi ba na musulmi, mutum ya je dawa ya tsallake wata 4 ko wata 6 bai dawo gurin iyalinsa ba. Shine Allah ya kira fa in fa'u, idan sun dawo sun koma matayensu da jima'i, fa inna Allah ghafurur rahim. Na'am.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Shine Allah yake cewa idan wannan wata hudun kuma suka ƙare, fa in azamu talaqa, idan sun yi niyya, sun ƙudurci niyyar saki, fa inna Allah samiun alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Saboda dama an ka duba isharar da ayar da take nuna mana a nan gurin, idan mutum ya yi wannan ilayi din har ya kai wata 4 bai ji wa matarsa ba, to abin da zai faru kamar yadda ayar ta nuna, fa in fa'u, zaɓi na farko kenan, ya koma. Idan bai koma ba sai zancen saki. Shine Allah ya ce wa in azamu talaqa, idan kuma mazajen sun ƙudurci niyyar saki ne, fa inna Allah samiun alim, Allah mai ji ne mai gani ne. Saboda ba a ajiye mata ta shige wata 4 mijinta bai je mata ba. In dai wannan lokacin ya bai je mata ba, to sai dai idan sakinta zai ƙarshen tsawon lokacin da mace za ta zauna kenan ba ta kwanta da mijinta ba. Saboda yau ce ranar da za mu rufe wannan karatu, kuma gashi mun zo kan sumuni, saboda haka kan wannan aya za mu tsaya, sai kuma mu ɗan yi muraji'ar abin da muka karanto daga farko. Wannan gurin yana da muhimmanci saboda kan sumuni ne da mu kasance mun samu shaida gurin kwana. To sai kuma mu juya baya mu ɗan muraji'ar abubuwan da muka karanta daga farkon suratul Fatiha zuwa inda muka tsaya. Malam, karanta mana Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan suratul Fatiha ita nake so mu duba. Ita Fatiha ita ce sura ta farko a cikin Qur'ani, kuma ita ce Ummul Qur'an, kamar kundin Qur'ani. Ina aka ce kundin Qur'ani, wato ta tattare duk ilimin da yake cikin Qur'ani daga Bakara har Nasi. Duk abin da kake nema a cikin izifi 60 ɗin nan, idan ka duba cikin suratul Fatiha za ka same shi, an ka bi shi a hankali. Kuma ta fara ne, waɗansu malaman sun ce da Bismillahir Rahmanir Rahim, waɗansu kuma sun ce bismillah ba cikin Fatiha take ba. Amma tabbas a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba ta cikin Fatiha, ita ba ayar Qur'ani bace ba. Shi yasa duk Qur'an da zaka duba ba za ka ga an buɗe shi da a'udhu billahi ba. A'udhu billahi Allah bai faɗe ta ba, saboda kana cewa ina neman tsari ne Allah ya tsare ni daga sharrin shaitan. Shi kuma Allah shaitan bai sai cuce shi ba. So haka Allah bai karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Amma Allah kai yayi maka umarni ne idan zaka karanta Qur'ani, saboda kada shaitan ya cutar da kai, to ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Nahl: Fa idza qara'ta alqur'ana, idan za ka karanta Qur'ani, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi tsari da Allah daga shaidan abun kora daga rahama Allah. Allah ya umarce ka karanta ta'wizi, amma shi bai karanta ba. Saka ta'wizi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, baya cikin ayoyin Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim ita ce aya ta farko da take ta Qur'ani. Ita kuma malamai sun ce, waɗansu sun ce tana cikin Fatiha, ita ce aya ta farko. Waɗansu ce ita bismillah ba a cikin Fatiha take ba, su aya ce da ake ɗauko ta a sata a farkon kowace sura. Duk sura da za a fara ta Qur'ani ana sa Fatiha a farko don a samu albarkacinta. Amma ita ba ta cikin Fatiha. Waɗansu kuma suka ce tana ciki. To aya farko dai, alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai wani abu da ake kira da zamani ya zo da shi na ilimi. Duk jami'ar da ka je za ka yi rubutu, za ka ga an ce maka akwai wani abu da ake kira abstract. Shi abstract shine idan kai littafi kamar mai feji 500 ko feji 1000, ana so kai feji guda ɗaya ɗan ƙarami wanda duk zai dunkule karatun littafin nan gabaki ɗaya a cikin feji ɗayan nan ka karanta shi. Misali, idan ka yi littafi akan kowane ilimi ne, wani mutum zai iya ɗaukar littafin amma ba shi da lokacin da zai karanta daga farko har ƙarshe. To abin da ake so, ka ba shi feji guda ɗaya da zai karanta, yana karanta shi ya ga me yake cikin littafin daga farko har ƙarshe a cikin feji ɗayan nan, duk tsawon littafin. Idan baka yi wannan ba a jami'a, ba za a baka takardar kayi rubutu ba. Ashe Allah subhanahu wataala shi ya fare mana wannan tsarin a Qur'ani, ya ba mu Fatiha aya 7 wadda ta dunkule Qur'ani daga alif lam mim zuwa min aljinnati wan nas, wanda shine abin da za mu duba yanzu. Zamu ga Fatiha ɗin nan ta fito da sirrin Qur'ani gabaki ɗaya daga farko har ƙarshe. Idan mutum ya ɗauki Fatiha ya ce alhamdu lillahi, yabo ko godiya ta tabbata da Allah. To wannan alhamdulillahi ta wakilci duk yabon da aka yi wa Allah cikin Qur'ani. Ta wakilci alhamdulillahi fatir samawati wal ard, ta wakilci tabarakallazi bi yadihi al-mulk, ta wakilci subhanallazi asra bi abdihi, subhanallazi nazzala al-furqana ala abdihi, tabarakallazi, duk wannan zaban da aka yi wa Allah a Qur'ani, tabaraka, alhamdu, subhana. To wannan Allah yana gaya maka a cikin wannan littafi da zaka karanta akwai yaban Allah kala kala a ciki, wanda alhamdulillah ta wakilce shi. Duk yaban Allah da ya zo a Qur'ani, alhamdulillah, tabarakallazi, subhanallazi, alhamdulillah ta wakilce shi. Sai aka ce maka lillahi, aka fara gaya maka sunan Allah. To ana fahimtar da kai cewa a cikin wannan littafi da za karanta akwai wani Ubangiji wanda sunansa Allahu. Allahu shine suna mafi girma a cikin sunayen Allah gabaki ɗaya, saboda shine abin bauta da gaskiya. Duk sauran sunayen Allah an ka ɗauke su zaka ga suna da fassara. In ka ce Ar-Rahman, mai rahama a duniya, Ar-Rahim, mai jin kai, Al-Wakil, mai jibintar lamarin bayansa. Amma Allahu shine wato alamun Allah zat, shine sunan Allah na farko mafi muhimmanci. To Allah sai fara kawo maka sunansa a cikin Fatiha, sunansa na farko, dan ka san wa ya saukar da wannan littafin, aka fara gode masa. Sai kuma Allah yake gaya maka shi wannan Allah shine Rabb, shine Ubangiji, shine ya halicce ka har ya kawo ka nan gun da kake duba wannan littafin. Sai ka ce kuma al'alamin, ubangijin talikai. Malamai suka ce talikai, waɗansu suka ce su ne mutum da aljan, waɗansu kuma suka ce al'alamin su ne duk abin da ba Allah ba. To kaga Allah yana gaya maka a cikin wannan littafi da za ka karanta za ka ga labarin alamin, shi da za ga labarin sammai, labarin kasai, labarin duwatsu, labarin tsuntsaye, labarin aljanu, labarin komai da komai da kake neman sa cikin Qur'ani, ka ji labarin sa da dare da rana da shuka da inibi da dabino da zaitun, duk suna cikin al'alami. Kaga Allah cikin wannan aya ta farko al'alamin ya gaya maka cewa akwai Ubangiji da ake gode masa a cikin littafin nan, kuma shine ubangijin da ya halicci sammai da kasai, shine ya halicce ka, ya halicci ruwa, ya halicci dare da rana. Kaga wannan aya ta farko ta yi maka bayanin duk wannan abin da za ka gani a cikin Qur'ani. Aya ta biyu sai ce maka Ar-Rahmanir Rahim, cewa wannan Ubangiji da za ake baka labarin sa, wanda shine Allahu kuma shine Rabbul Alamin, yana ɗaya daga cikin, yana da sunaye da yawa. Sai aka kawo maka sunaye guda biyu daga cikin sunayensa wanda suka wakilci sunayen Allah ko nawa ne a cikin Qur'ani. Sunayen Allah 99 nan da ake karanta, da wanda ma suke ciki su da wanda ba sa ciki, Ar-Rahman Rahim ta wakilce su. To kaga aka ce maka Ar-Rahman mai rahama ne a duniya, Ar-Rahim mai jin kai ne a lahira. To kaga tunda aka ce maka Ar-Rahman, an maka ishara ne da duk rahamomin da Allah yake faɗa a cikin Qur'ani, cewa Allah shi ya sauka muku da ruwa, shi ya fita muku da abincin da za ku ci, shi ne ya ba ku lafiya, shi ne ya azurta ku, shi ne ya ba ku ‘ya'ya, shi ne ya ba ku mata. Duk rahamar da za ka ga an faɗe ta a Qur'ani da Allah ya bayansa tana cikin Ar-Rahman. Ita kuma Ar-Rahman siffa ce ta rahama Allah.
Wanda Allah yake nuna maka girman rahamarsa. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, cewa rahamata ta wadaci komai da komai a duniyar nan. Dan Allah ya ce rahama Allah ya halicci guda 100 ne, shine aka saukar da guda ɗaya duniya. Cikin hadisi manzo Allah ya faɗa haka cewa rahama Allah ya halicci guda 100, shine ya saukar da guda ɗaya zuwa a cikin duniya. Wannan rahama ce za ka ga dabba tana tausayawa ɗanta, ta ɗaga ƙafar ta ya zo ya sha nononta ba tare da ta cije shi ba, kura ɗanta ya zo ya sha nononta. Shi da za ga uwa tana son ɗanta da a cikin rahama guda ɗaya ɗin nan. Shine manzo Allah yake cewa saboda rahama Allah ma, Allah ya fi son ɗa fiye da inda uwarsa take son sa. Dan akwai wata uwa da ta tsorata sai ta rungume ɗanta tana jin tsoro. Sai manzo Allah ya ce, kuna ganin wannan matar za ta iya jefa ɗanta cikin wuta? Sai suka ce ina, inda take son sa ɗin nan. Sai ce to Allah ya fi son ka da inda babanka take son ka, saboda faɗin rahama Allah. Duk inda kake son arhamur rahim, wani mai tausayi, duk inda kake ganin wani mai tausayawa mutane, mai jin kan mutane, to bai kai Allah ba. Allah ya fi son ka fiye da inda uwarka take son ka.
Alhamdulillah.
To kaga Ar-Rahman ta nuna maka duk girman rahama Allah da ka ganta a duniya. Ar-Rahim ita kuma tana nuna maka cewa fa wannan Ubangiji mai rahama fa akwai wata rahama ta musamman da yake banci da mutane ranar alkiyama. Kaga ya fara ma zancen lahira kenan, tunda Ar-Rahman Ar-Rahim mai jin kan mu'mini a lahira. To kaga ya fara gaya maka cewa akwai wata rana da za ta zo za a yi hisabi. Ranar nan za a turtse mutane. Wannan rahama da Allah ya baka ta lafiya, mai kai da ita? Lafiyar da Allah ya baka ta abinci, duk wannan abubuwan da aka gaya mana na Qur'ani cewa za a yi mana hisabi ranar alkiyama tana cin Ar-Rahim ɗin nan, saboda mai jin kai ne a lahira. Kaga an ware waɗansu mutane cewa za a ji kansu a lahira. Me yasa za a ji kansu? Saboda ayyuka da suka yi masu kyau a duniya. To kaga Ar-Rahim ta fara maka zancen sakamakon da zaka samu tun daga kabarinka, rayuwar kabari da aka faɗa cikin Qur'ani, da rayuwar da za a yi ta lahira, mumini za su shiga aljanna da sauransu. To Allah kuma sai ya fara maka bayani ma dalla dalla na ranar lahira, sai ce maka maliki yawmiddin, shine Ubangiji mamallakin ranar sakamako, ranar da za a yi mutane hisabi a ba wa kowa sakamakon aikinsa. To kaga nan gurin maliki da ya gaya maka, ya nuna maka cewa Allah shine Rabb, shine kenan mai reno, mai ciyarwa, mai azarta, shine kuma mamallakin komai da kowa na duniya, maliki. Kuma sannan shine mamallakin ranar nan da ake zance, ranar alkiyama da za ta zo. Malamai suka ce me yasa Allah yake banci maliki da ranar alkiyama? Tunda ai a duniya ma Allah shi kaɗai ne maliki, duniya ma shine mamallakinta. To me yasa aka ce shine mamallakin ranar alkiyama? Sai suka ce saboda ranar alkiyama babu wani sarki mai mulki sai Allah. Amma a duniyan nan akwai irin suna Marudu, su Fir'auna, wanda su ma suna ganin sarakuna ne, suna mulki. Amma ranar alkiyama ba wani wanda zai daga hannunsa ko ya daga kansa ko ya daga idan sai ce shi sarki ne. Babu wanda yake da mulki sai Allah. Shi yasa Allah yake banci maliki yawmiddin, sarkin ranar sakamako. To kaga duk mulkin da Allah yake faɗa cikin Qur'ani, lahu mulku samawati wal ard, lahu ma fi samawati wal ard, lillahi mulku samawati, duka Allah ya tara ta a cikin maliki. Maliki ne da aka da maka ta cikin Fatiha. Kaga duk mulkin Allah da zaka gani daga Bakara hannasi yana cikin maliki ɗin nan. Sai yawmiddin ya gaya maka Allah na mamallakin ranar sakamako. To kaga ranar sakamako, duk abin da aka faɗa na ranar alkiyama, za a tara mutane a ba su littafin su a hannu, a tsallaka siradi, a shiga aljanna ko a shiga wuta, a yi mutane hisabi, a tsallaka duk wannan tun daga kabarin ka, yawmiddin ɗin ta tara maka shi. Saboda duk labarin da ke cikin Qur'ani ranar alkiyama shine yawmiddin ɗin nan. Kaga an tattare maka labarin alkiyama ga baki ɗaya da ya zo a cikin Qur'ani a cikin yawmiddin ɗin da Allah ya kawo da hisabin da za a yi. To aya ta gaba take cewa iyyaka na'bud. Allah kai kaɗai muke bautawa. To kaga wannan ya dunkule maka duk ibada da ta zo a cikin Qur'ani, zancen sallah, zancen azumi, zancen aikin hajji, duk abin da zaka yi na ibada, sadaka, kyauta, haƙuri, duk abin da zaka yi shi na ibada yana cikin iyyaka na'bud. Allah yana gaya maka cewa a cikin wannan littafin da zaka karanta akwai ibadoji kala kala. To shine aka yi maka ishara da iyyaka na'bud. Ba sai tunda ana so a abin ne a dunkule inda zaka gane, sai aka kawo maka shi a dunkule, aka ce na'bud, akwai ibada a ciki, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai aikin hajji, akwai kaza, akwai kaza. Ita kuma ibada, malamai sun ce ba wani abu ne ibada sai duk abin da za ka yi Allah ya so shi. Duk abin da Allah yake so, ko aiki ne, ko magana ce, ko barin wani abu ne, duk abin da Allah yake son sa zai farin ciki da shi, ibada ne. Abin nan sawa'an Allah ya faɗe shi, ya faɗi lada a kansa, kamar sallah, azumi, zakka, aikin haji na wajibi, ko abin nan na nafila ne, kamar sallar nafila, tsayuwar dare ba wajibi ba ce, amma an kai ta za ka samu lada. Kamar kyauta ba wajibi ba ce, in ka kai za ka samu lada.
Kamar haƙuri in aka cuce ka, in ka rama ba laifi ba ne, amma an kai haƙuri Allah zai yi farin ciki. To saboda haka duk abin da yake Allah yana so ibada ne, kai har abin da ma ya zama na al'ada na yau da kullum. Har baccinka idan kai ka ɗauka za ka yi bacci ne don ka ji ƙarfi a jikinka, ka tashi da daddare kai tsayuwar dare, to wannan baccin akwai lada a cikinsa. Kamar hadisin manzo Allah da ya nuna mana cewa yake gaya wani mutumi akwai lada a cikin abubuwa da yawa, har yake cewa wa fi bid'i ahadikum, idan mutum ma ya ji wa matarsa, sai mutum yake cewa ya Rasulullah, ya zan ji wa matata in biya wa kaina buƙata kuma na samu lada? Sai ce ai da zuwa kai ka biya buƙata taka gurin haram, ai da zaka samu alhaki. Ce haka ne. Yace to ko matarka ka je kana da lada. To kaga ko abin da kake na al'ada yau da kullum, idan ka ci abinci kana so ka samu ƙarfi dan kai sallah, akwai lada a ciki. Idan kai bacci farkon dare dan ka tashi tsaye dare, akwai lada a ciki. Idan ka tafi kasuwa dan ka samu abin da zaka zo ka ci da iyalinka, akwai lada a ciki. Duk abin da zaka yi dan ka gina rayuwarka kai ibada Allah da shi, kana da lada a ciki. Idan kai tafiya zuwa wani gari dan ka je ka ziyarci wani, dama wannan akwai lada a ciki. Amma ko ziyara ka je wani gari dan ka samu abin da zaka ci, shi ma akwai lada a ciki. Babu abin da babu lada a ciki in dai ka sa ikhlasi da neman yadda Allah a ciki. To iyyaka na'budu kenan, zancen ibadodin da suke cikin Qur'ani. Sai Allah ya ce maka kuma wa iyyaka nasta'in. To kaga wannan wa iyyaka nasta'in ɗin nan tana da faɗi sosai, cewa Allah kai kaɗai muke neman taimakonka, ba ma neman taimakon kowa sai kai kaɗai. Wannan duk labarin da ya zo a Qur'ani na waɗanda Allah ya tsirar da su, zancen irin Annabi Ibrahim da aka jefa shi cikin wuta, Allah ya tsirar da shi ne taimakon Allah, kaga an dunkule maka shi a nan gurin. Zancen Annabi Ayyub da cuta ta kama shi ya koma ga Allah ya tsira, yana cikin iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Zancen Annabi Muhammad da kafirai suka zo za su yaƙe shi, Allah ya taimake shi, yana ciki. Annabi Ibrahim da aka jefa shi wuta yana cikin na iyaka nasta'in. To kaga wannan duk ya dunkule maka kissoshin da suka zo cikin Qur'ani na duk wani mutumi da ya samu matsala ya kama Allah, Allah ya tsirar da shi. To Allah ya dunkule maka shi a cikin iyyaka nasta'in. To kuma ishara ce cewa kai ma bawa ka nemi taimakon Allah, inda ya tsirar da waɗancan kai ma zai tsirar da kai. To kaga wannan an dunkule maka sirrin da yake cikin Qur'ani gabaki ɗaya na taimakon da zaka nema a gurin Allah, da kisoshin da Allah ya bayar na waɗanda suka zo za su halaka Allah ya tsirar da su, da wanda suka shiga cikin jirgin ruwa ambaliya ta zo Allah ya tsirar da su, duk yana cikin iyyaka nasta'in. Sai kuma ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Wannan duk ya kawo maka labaran da suke cikin Qur'ani na cewa Allah shi yake shiryawa wanda ya ga dama, shi yake batar da wanda ya ga dama. Wannan ya haɗa maka duk labarin hidaya, shiryawa da Allah ya kawo Qur'ani, labarin wato irin mutanen da suka shiga musulunci, duk kisa da aka maka ta bayan Allah salihai ta shiryawa Allah ya kawo maka, musamman ma inda Allah yake cewa ya hadi man ya sha'u, Allah shi yake shirya wanda ya ga dama kuma yake batar da wanda ya ga dama. Duk kisa da ta kama da labarin shari'a Qur'ani da bin Allah da neman yardarsa da kusantarsa, duk tana cikin ihdinas siratal mustaqim. Kuma Allah sai kawo maka labarin siratal mustaqim, hanya madaidaiciya, wadda yana nuna maka littafin nan gabaki ɗaya yana shiryar da kai ne zuwa hanya madaidaiciya a cikin rayuwarka, a cikin mu'amalarka, a cikin harkokinka na yau da kullum. Duk wani mutumi salihi da aka maka labarin sa Qur'ani wanda ake ganin ya aiki na gari, innahu kana sadiqal wa'di, mai cika alƙawari ne, wa kana rasulan nabiyya, annabi ne mursali. To duk wannan tana cikin ihdinas siratal mustaqim. Kuma wannan tana maka ishara ne cewa ka riƙe addu'a, kada ka rudu da wani abu da zai batar da kai. Saboda inda Allah ya ce maka kai ta addu'a kana cewa ihdinas siratal mustaqim, wannan ya nuna maka cewa kai dan adam baka cika ba, har yanzu kana kan hanya. Dan da ka cika ba za a ta cewa kai ta addu'a kana cewa ihdinas siratal mustaqim ba. To saboda haka sai kai ta addu'a duk abin da kake na kan hanya na addini, kada ka ɗauka wanda baya kan wannan hanyar halakakke ne, dan ba kai ka shirya da kanka ba, Allah ne ya shirya da kai. To kaga shine Allah yake gaya maka kullun kai ma kada ka taba nutsuwa ka ce ka gyara 100 cikin 100, ka tafi ihdinas siratal mustaqim. Sai aya gaba, siratal ladina an'amta alaihim. Wannan siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai musu ni'ima daga cikin bayanka. Kaga ta kawo maka labarin annabawa gabaki ɗaya, ta kawo maka labarin bayan Allah salihai gabaki ɗaya. Duk wanda Allah ya faɗa labarin sa cikin Qur'ani na gari yana cikin siratal ladina an'amta alaihim, alladhina an'amta alaihim. Kaga labarin Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Muhammad, sai labarin mutumin nan na lokacin Annabi Suleiman da ya ɗauko gadon Bilkisa cikin kifta ido, da yana cikin siratal ladina an'amta alaihim. Duk wani bawan Allah irin su Khidir wanda suka da Annabi Musa, wanda shi ba annabi ba ne amma yana samun sako daga Allah, shi ma kissarsa da zaka gani a Qur'ani tana cikin allazina an'amta alaihim. Duk wani labarin wani bawa salihi da Allah ya kawo tana cikin allazina an'amta alaihim. Kaga wannan ya zama ya dunkule maka kissar annabawa da mursalai da duk bayin Allah salihai da za su zo a cikin Qur'ani.
An gaya maka shi a nan gurin. Sai Allah yake ce maka ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ba batattu ba wanda Allah kai fushi da su. Ghairil maghdubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, waladdallin, ba kuma batattu ba kenan. Al maghdubi alaihim, malamai suna fassarawa suna cewa su ne Yahudawa. To amma kuma duk wanda ya saba wa Allah ya irin aikin da Yahudawa suka yi, shi ma ya zama maghdubi alaihim. Saboda Allah ba yana kin Yahudawa ba ne saboda su Yahudawa ne zalla, yana kin su ne saboda ayyukan da suka yi na ɓoye saƙon gaskiya, na kin manzon Allah, na take gaskiya. To kai ma idan kai irin wannan aikin, zaka zama al-maghdubi alaihim, ka take ilimi ka ki aiki da shi. Saboda haka wannan al-maghdubi alaihim da Allah ya faɗa a wannan ayar, duk labarin da zai zo a Qur'ani na Yahudawa da suka take gaskiya, da malaman nan da Allah yake cewa suna ɓoye saƙonsa, da wanda suke sayar da ilimin su akan neman duniya, da duk labarin wani ɓatacce, da su Fir'auna, su Hamana, su Namarudu, da duk wani maƙiyin Allah da ya zo a cikin Qur'ani, wannan al-maghdubi alaihim kissan nan, wannan arabin aya ya tara maka labarin gabaki ɗaya duk na Qur'ani. Sai kuma wala dhalin, shi kuma waɗannan malamai suka ce su ne nasara wanda suka bata saboda ba su da ilimi a cikin jahilci. To su ma ɗin nasara ɗin, Allah ba ya ƙi su ba ne saboda kurin su nasara ne, amma saboda sun yi aiki da jahilci shi yasa Allah ya ƙi su. To kai ma idan ka aiki da jahilci, baka nemi ilimi ba, kana ganin ka zama shehi ko ka zama malami, kana jan mutane akan bata, baka da tabbas abin da kake yi, to kai ma ka zama azzal, ka bata. Saboda haka duk labarin da zai zo a Qur'ani na wani mutumi da ya abu da na ganganci, da duk wani kissa da Allah ya faɗa ta nasara da wanda suka irin aikinsu a cikin Qur'ani gabaki ɗaya, Allah ya dunkule mana shi a cikin wala dhallin. Saboda haka da ƙarshe idan ka ɗauki Fatiha daga farkon ta har ƙarshen ta, duk abin da yake Qur'ani zaka same shi a cikin Fatiha, sai dai in baka gan shi ba. Sai dai idan binciken ka bai kai ba, amma ba wani kissa ko wani labari ko wani hukunci ko wani abu da Allah ya faɗe shi a Qur'ani wanda baya cikin Fatiha. Saboda ita Fatiha ita ce kundin Qur'ani, ummul kitab, ita ce uwar littafi, ita ce abstract na Qur'ani wadda ta dunkule karatun Qur'ani ga baki ɗaya a cikin sa, shi yasa ma ake ce mata ummul kitab. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Kaga Allah nan ya bayyana Fatiha ana ce mata ita ce sab'ul masani. Kaga Allah ya ce mun baka Fatiha kuma mun baka Qur'ani. Kaga kenan Fatihar dama akwai Qur'ani a dunkule a cikin ta, kuma ga Qur'anin an ƙara baka shi. Saboda haka ita Fatiha wato talhisin Qur'ani ne, dunkule Qur'ani ga baki ɗaya ciki akai. To wannan zancen Fatiha kenan. Sai zancen sura da take gaba wadda za mu shiga, ita ce Alif Lam Mim. Ita wannan Alif Lam Mim mun duba abubuwa da yawa a ciki a cikin karatun da muka yi, amma ita sura ce wadda take ba da wata mahanga. Kamar mutum ne kawo kan dutse, ka je wani gari sai ka tsaya a wajen garin, sai kawo kan dutse, kana so ka san me garin yake ciki, ka hango komai da komai. To Allah nan ya ba mu labari cewa manzon Allah yana Madina. To ya garin Madina yake? Kamar kawo kan dutse ne kana so ka kalli garin. Sai Allah ya fara ba mu labari cewa a cikin garin nan akwai muminai, akwai kafirai, akwai munafikai. Ka gane? Shine zaka duba farkon Bakara, zaka ta kawo maka labarin muminai fara. Zalika kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna as-salata wa mimma razaq. Aka baka labarin muminai ko? Da gama labarin muminai sai aka fara baka labarin kafirai, innal ladhina kafaru sawan alaihim anzartum alam tunzirhum la yu'minun. Da aka baka labarin kafirai kuma sai aka baka labarin munafikai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Kaga kenan an gaya maka zaka je garin manzon Allah Madina, amma garin nan ga environment, ga irin garin da yake, akwai mu'minai a ciki. Su kansu mu'minan Allah ya gaya mana ayyukansu a nan gurin, ya gaya mana mu'minan nan kala kala ne, akwai musulmi, akwai mumini, akwai muhsini. Kaga shine mafi daraja kokoluwa a ciki. Sau an ka duba bayanin da Allah ya yi, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika muflihun. Akwai darajojin nan guda uku ta Islam da iman da ihsan a ciki. Sai aya ta biyu da Allah ya kawo mana ta kafirai. Su kansu kafiran sun rabu kamar gida uku ne a cikin Madina nan. Akwai kafirai wanda Larabawan Madina ne, akwai Yahudu, akwai Nasara. Sannan su kansu munafikai da Allah ya bamu, wanda Allah ya daɗe yana zance akan munafikai ɗin nan, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya faɗi siffofin su da yawa, amma za ka fahimci cewa a cikin siffofin da Allah ya faɗa, duk siffofin munafikai da aka faɗa a cikin hadisi Allah ya kawo shi a cikin suratul Baqara, cewa siffar munafiki idan ya zance zai ƙarya, walahum azabun alimun bima kanu yakzibun, wa idza wa'ada akhlaf, aw kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum, ka karya alƙawari, wa idza atumina khan, ita ma akwai wannan ayat da ta zance, wa idza khasama fajar, wa idza tawalla sa'a fil ardi wa huwa aladul khisam. Kaga wannan husuma da Allah yake faɗa. Saboda wannan wato kamar shiga ce ta farkon Bakara da Allah yake gaya mana Halin da Madina take ciki kafin ka shiga garin. Dama ya kamata duk garin da zaka je ka sanya garin yake, ya mutanen garin suke, ya al'adar garin suke. To Allah ya mana shimfiɗa ne akan garin Madina, za mu shiga ciki mu ga abin da ake ciki. To sai aya ta gaba da za mu tsallaka a cikin suratul Baqara, waɗannan al'umma gabaki ɗaya sai Allah yake gaya maka ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum. Sai Allah ya ce ya ku mutane, da musulman da kafiran da munafikan, Allah ya nuna mana abin da yasa aka kawo mutanen duniya gabaki ɗaya dan su bauta wa Allah. Shine abin da ke da muhimmanci a cikin rayuwarsu gabaki ɗaya.
Na'am.
To saboda haka al-gharad min al-haya, cewa ita rayuwa gabaki ɗaya an kawo kowa da kowa ne dan ya bauta wa Allah. Kuma Allah sai ya gaya maka dalilin da yasa ya zama wajibi, ya zama dole ka bauta masa a cikin wannan ayar. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ya ku mutane ku bauta wa Ubangijinku Allah wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicce wanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, ko kwa ji tsoron Allah a cikin tauhidinsa. Sai ya fara gaya maka ni'imomin da ya kamata kai mai hankali kasancewa ya zama wajibi ka bauta Allah. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, Allah shi ya shimfiɗa muku ƙasa wanda kuke zaune a kai, abincinku a kai yake, ruwanku a kai yake, gidanku a kai yake. Idan babu rana ƙasa babu ku. Was sama'a bina'a, kuma yasa sama ta muku rufi. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya sauka muku ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya kuma baku abin da za ku ci. Duk inda ka ji an yi zancen samarat a Qur'ani, ana nuna maka cewa alhamdulillah ka samu arziki ne har ka ci abinci ka koshi, kana neman samarat, kayan marmari. Dan idan mutum yana jin yunwa, abin da zai fara nema shine abinci. Duk lokacin da ka ji an yi zancen samarat, kayan marmari, to an gama koshi kenan, an samu arziki da yawa. Shi yasa yawanci zaka ji Allah yana cewa wa razaqakum min at-tayyibat, ya azurta ku abubuwa madadada ta. Amma idan arziki arziki, kamar Annabi bayan da yana addu'a, rabbi ij'al warzuq ahlahu min ath-thamarat, ka azurta mutanen da suke maka da kayan marmari. To kaga wanda yake jin yunwa ai ba kayan marmari ke buƙata ba. To ana nuna maka ne an gama da abinci, arziki ya samu, har an samu kayan marmari. To shine Allah yake cewa razaqakum wa anzal fa akhraja bihi min ath-thamarat, ya fita muku da kayan marmari, kun samu arziki, kun ci abinci, kun kosha, kuna neman kayan marmari. To kaga wannan ni'ima ce da Allah ya mana da mutane gabaki ɗaya, shi yasa ya zama wajibi a bauta wa Allah. To a cikin dai karatun da muka yi akwai wata aya da muka faɗe ta, inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fa fawqaha. Allah ya yi wani bayani wanda bayanin ya shafi labarin sauro, wannan sauro da ke ciza mutane. To a cikin mutanen Madina nan guda uku da aka faɗa, da musulmai da kafirai da munafukai, sai munafukai da kafiran nan suke cewa me yasa Allah zai rasa abin da zai misali da shi a cikin Qur'ani sai wannan sauro? Me muhimmancin sauro? Allah ba sai ba da misali da abu mai muhimmanci ba, ko sama ko ƙasa ko dutse ko giwa ko wani abu mai muhimmanci, amma Allah ya rasa abin da zai ba da misali da shi sai sauro. Suna ta inkari. To malamai sun da zamani tafiya ta tafiya, ilimi ya zo, an fahimci cewa sauro yana da matuƙar ban mamaki a cikin halittun Allah. Yanzu an fahimci cewa da wuya ka ga wata halitta da take da ban mamaki a cikin halittun da Allah ya yi kamar sauro. Sauron da kake rena shi, wanda kafiran nan suke cewa me yasa Allah ya rasa abin da zai ba da misali sai sauro. A cikin misalan da masu ilimi suka bayar na sauro shine, shi sauron da kake ganin sa, da za ka ɗauke shi ka sashi a cikin babban mudubi, za ga ƙirarsa irin ƙirar giwa ce. Yana da dogon hanci. Ai ko yanzu ka kalli sauro ma za ga dogon hanci nan da yake ciza mutane da shi. Sauro yana da dogon hanci, kuma jelarsa karama ce, kuma za ga tsakiyarsa yana da tudu. Saboda idan ka sa sauro a cikin babban mudubi, za ga sauro ƙirarsa ta yi kama da ƙirar giwa sosai. Sannan abu na biyu, sauron nan da kake ganin sa, yanzu masu binciken ilimi sun gane sauro a kansa akwai idanuwa guda 100. Sauro ɗin nan duk kankantar nan tasa akwai ido guda 100 da yake ganin abubuwa daban-daban a ciki. Sannan sauro shi kaɗai ne daga cikin abubuwan da suke tashi wanda yake da fuffuke guda shida, uku a dama, uku a hagu.
Allahu akbar.
Yanzu da aka sashi a cikin majigi aka faɗaɗa shi, an fahimci sauro fuffukensa guda shida ne, uku a hagu, uku a dama. Sannan kuma sauro zuciyarsa guda uku ce. Duk da wannan kankanta tasa, zuciyar da take jikinsa guda uku ce daban-daban. Shi yasa zaka ji wani lokaci ce idan sauro ya tashi ya mutu yana tashi.
Kwarai da gaske.
Ka sa maganin sauro, in ya mutu kuma sai ya tashi. Sannan kuma shi wannan sauro din, Allah ya bashi wani inji a jikinsa wanda duk duhun da ake ciki, ko ɗaki ba duhu, shi idan ya zo yana yawo akwai wani x-ray wanda yake ganin jikin ɗan adam, sai ya riƙa ganin jajajen abu. Saka sauro duk inda ka ɓoye, duk duhun guru, shi yana ganin ka a fili.
Saka da inda kake ba sai ya neme ka ba, kurin daga nesa zai hango ka cewa wancan ɗan adam ne, ga jini na yawo a jikinsa, zai zo kanka ya cije ka. Sannan kuma a cikin sauro Allah ya masa wani mashin, wani inji, ku sani ba. Akwai wanda baya malaria a cikin mutane. To saboda shi wannan sauro baya shan jininsa, ba kowane jini sauro yake sha ba. Saboda haka idan ya zo gurin ka ɗan adam, in ya zuƙi jininka, sai ya tura wannan mashin ɗin ya auna irin jinin da za mu sha ne mai amfani. Idan ba irin wanda zai sha ba ne, zai tashi ya baka. Shi yasa zaka ji an ce akwai mutane da ba sa malaria saboda sauro baya cizon su, baya shan jinin su, baya san irin wannan jinin. Akwai wanda kuma duk sati daga ya sha magani zai ƙara malaria saboda sauro yana son jinin sa, saboda yana da mashin ɗin da yake auna wannan jinin naka. Sannan kuma akwai wani abu da Allah ya masa, wani yawo a jikinsa sauro. Idan ya hau kan mutum zai cije shi, sai ya fara shafa maka wannan yawon. Abin da yasa yake shafa maka yawon nan, ba za ka ji sauro ya cije ka sai ya gama shan jininka. Saka daga farko zai maka allura kashe zafi ne, ya shafa maka wannan yawon, sai ya kashe maka zafin gurin, kurin sai ya zira maka wannan ya fara cizon ka. Idan ya zuki jinin ya kusa tashi, sai ka fara jin zafi. Da ka kashe shi, sai ga already ya riga ya sha jinin. To saboda haka shi wannan sauro yana da ban mamaki a cikin halittun da Allah ya masa. To kaga lokacin da Allah ya ba da misali da sauran nan, yake cewa Allah baya jin kunya ko baya jin nauyi ya buga misali da sauro. Fama fauka haɗin nan, ko abin da ya sama da ita ko abin da ya ƙasa da ita, a lokacin kafirai ba su gane ba, har shi yasa suke cewa a rasa abin da za a ba da misali da shi sai sauro. To amma yanzu kaga mun gane abin da yasa Allah ya ba mu misali da sauro a cikin Qur'ani, saboda waɗannan abubuwa na ban mamaki da suke cikin sauro, wanda sun fi guda 17, wanda ba lalle ba ne ka same shi a cikin wata halitta. Irin waɗannan abubuwa na mamakin sauro daban-daban wanda Allah ya nuna mana su a cikin wanda suka bayyana yanzu a cikin ilimi. To bayan mun gama labarin sauro da Allah ya faɗa mana a cikin suratul Baqara, sai Allah ya kama mana wata aya cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama. Allah ya ce shine wanda ya halitta muku da abin da duk yake cikin ƙasa. Abin da wannan aya take nufi, kamar inda Allah ya gaya annabi Adam ne a cikin Qur'ani, a cikin Baqara din dai, wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata wa kula min haythu shi'tuma. Annabi Adam, ka zauna da matarka cikin aljanna, ka ci duk abin da kake so. To mu ma Allah ya sauke mu akan ƙasa ne mu ci duk abin da muke so, idan ba abin da Allah ya haramta mana ba. Kaga annabi Adam da aka sashi aljanna aka ce ci duk abin da yake so, sai aka ce kada ka ci abu ɗaya, kada ka ci bishiyar nan. Mu kuma da aka samu a duniya, sai Allah ya ce mana hurrimat alaikumul maitatu, wa an haramta muku kaza, an haramta muku kaza. Saboda haka duk abin da yake bayan duniya ka gan shi, Allah ya halatta maka ka ci shi, halak ne, sai dai abin da aka haramta maka a cikin Qur'ani, kada ka ci alkhinzir, kada ka ci kaza, kada ka ci matacce, kada ka ci kaza. Amma duk abin da yake kamar mutum ne sai ya baka katon gida, ya ce ga wannan gidan na baka. Ai da mutum ya baka gida, ba za ka ce kare amfani da ɗaki kaza ba ko kaza. In mutum ya baka gida, duk abin da ke cikin gidan ya zama naka, za ka iya amfani da shi. Idan baya so ka yi amfani da wani abu kaza, zai ce maka banda kaza. To saboda komai da yake bayan ƙasa halak ne, idan banda wanda Allah ya tirke mana. To shi addinin Allah tsare yake. Saboda haka duk abin da mutum zai haramta maka, sai ya kawo maka aya. Idan mutum ya ce maka kaza haramun ne, sai ka ce ina inda Allah ya haramta. Yanzu kamar idan na ce maka zina haramun ce, sai ka ce ina dalili na, sai in ce maka Allah ya ce wala taqrabu zina. Idan ka ce na ce maka sata haramun ce, sai ka tambaye ni me dalilin ka, sai in ce Allah ya ce wasariqu wasariqatu. Amma yanzu na zo na ce maka maulidi haramun ne, in ka ce ka maka aya, ba aya. Saboda haka duk abin da mutum zai haramta maka na addini, ya ɗauko maka inda Allah ya haramta. Abin da yasa ake faɗa haka, saboda akwai ayar Qur'ani da ta faɗa, Allah yana cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru Allah yakdhib. Kada ku riƙa yin ƙarya da bakin ku, ku ce wannan halak ne, wannan haram ne, ko ne Allah ƙarya bayan ba Allah ba ne ya haramta. Duk abin da Allah ya haramta sai ya gama kashi a Qur'ani. Yanzu idan ka ce maka giya haramun ce, me dalili na? Sai ce Allah ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Ka gani? Duk abin da zan haramta maka sai na kawo maka inda Allah ya haramta, dan ba ni ba ne mai haramta, Allah ne mai haramta. Idan kuma na haramta maka bayan da aya, to ne Allah ƙarya. Saka duk abin da mutum zai haramta maka, ya kawo maka inda Allah ya haramta. Idan bai kawo maka inda Allah ya haramta shi a Qur'ani ba, to wannan ra'ayinsa ne. Kamar inda Allah ya gaya mana a irin wannan abin da muke karantawa. To sai abin da Allah ya gaya ma bayan kissar annabi Adam da aka fara, sai kuma inda Allah ya nuna mana muhimmancin ilimi, cewa tun kafin a sauko akan duniya, tun ana sama, Allah yake nuna mana muhimmancin ilimi. Kaga da Allah ya ce ya tara annabi Adam da mala'iku, ya haɗa su guri ɗaya, Allah yana so ya fifita annabi Adam akan mala'iku.
Saboda Allah ya gaya musu cewa yana so ya sauko da Annabi Adam duniya. Sai suka ce, ya Ubangiji, ya zaka saukar da shi bayan za su je su yi barna a bayan ƙasa? To Allah yana so ya nuna musu Annabi Adam nan yana da daraja. Sai Allah ya kawo waɗansu abubuwa, ya ce mala'iku su faɗi sunayen abubuwan nan. Mala'iku ba su sani ba. Sai shi kuma Allah ya sanar da Annabi Adam. Da aka tambayi Annabi Adam, qala ya Adam anbi'hum bi asma'ihim. Annabi Adam, ka ba su labarin waɗannan abubuwa. Sai Annabi Adam ya faɗi sunayensu. To kaga da ya faɗi sunayensu, sai Allah ya ce to ku Annabi Adam sujada. Kaga tun kafin a zo duniya Allah yana maka muhimmancin ilimi, shine jagora akan gaba. Kaga mala'iku an ce su yi Annabi Adam sujada, sun yi masa sujada saboda me? Saboda ya san abin da ba sani ba. To kaga tun farkon lamari Allah ya nuna mana muhimmancin ilimi, wanda shi mutum yake fifikon sauran mutane. To a cikin wannan gabar dai Allah ya nuna mana kuma cewa mai taka tsantsan, kada mu ja da Allah a cikin abin da ya na hukunci. Tunda kaga mala'ikun nan suka yi Annabi Adamu sujada, sai shaidan ya ce ba zai sujada ba. Saboda me? Saboda hassada. Kuma hassada ta shirme, saboda shi bai kawo wani dalili ba sai dalilin cewa shi an halicce shi da wuta ne, Annabi Adam kuma an halicce shi da ƙasa. Saboda haka shi a tunaninsa wuta ta fi ƙasa daraja. Wanda nan akwai abubuwa guda biyu da za mu duba. In ka duba ƙasa da wuta, kai kanka ka san ba ɗaya ba ne ba, ɗaya ya fi ɗaya daraja. Amma wanne ne ya fi amfanin mutane? Babu haɗi. Ƙasa ta fi amfanin mutane, don akan ta ake shuka, akan ta ake zama, ita take riƙe mana ruwa, ita take mana abubuwa, akan ta muke gina gida, akan ta muke tafiya. Amma ita wuta fa, wuta mafi yawancin lokaci sai dai ta lalata abubuwa. An ba ya zama larura ba, abin da yake a ɗan adam da wuta, sai dai za ka dafa abinci, shi ma abinci sai kai masa tsakani, ka sa a tukunya ko wani abu, in ka ɗora kai tsaye ƙona shi za ta yi.
Kwarai da gaske.
In ka ɗora kai tsaye sai dai kana yi kana lura, saboda ita ƙonawa take. To kaga wuta ba ta fi ƙasa ba. To ko a wannan gabar dai akwai abin da ake so mutane su ƙara ganewa, cewa shi ɗan adam kada ka rinka alfahari da asalinka idan ba kai kai aiki ka samu wannan asalin ba. Kada ka rinka cewa ni saboda ɗan wane ne, ko ni ɗan sarki ne, ko ni kaza ne, ka rinka alfahari kuran saboda kai an haife ka a gurin. Tunda ba kai ka zaɓo kanka wannan gidan da aka haife ka ba, kaga ba ƙoƙarin ka ba ne ba.
No.
Akwai wanda suke ganin su farare ne, kamar Turawa suke ganin sun fi kowa daraja. To kai wani aiki kai ka samu farin? Ai ba kai ka zaɓo kanka farin ba, ba ƙoƙarin ka ba ne ba, tsinta kai. Ba za ka yi alfaharin abin da ba kai aiki a kansa ba. To asali dai almuhim mutum baya alfahari da shi sai dai akan abin da ka tsororota kai na aiki. Misali, akwai waɗansu malamai guda biyu da suka samu saɓani, sai ɗaya yake cewa da ɗayan, shi ai yake gaya mai labarin iyayensa, da Farazdaq da Jarir. Sai shi wannan Jarir yake cewa ai ni ɗan wane ne, ɗan wane, kaji iyayena, kaji kakana, kaji iyayena manyan mutane ne. Yake cewa ula'ika aba'i, waɗannan su ne iyayena da wane da wane, kai ina iyayenka, kai ɗan waye? Ula'ika aba'i faji'ini bi mislihim, idan kai ka isa kai ma ka faɗo zuwa iyayenka a cikin taron nan da ake. Shi kuma ɗaya malamin shi kuma karatu amma ba shi da manyan iyaye. Sai ke cewa lalle abin da ka faɗa Jarir gaskiya ne, iyayenka manya manyan mutane ne, amma tur da abin da suka haifa.
Na'am.
To kai baka irin halin su ba. To saboda haka duk inda ka fito, idan baka yi abin da kai ma kai ƙoƙari ba, kai irin abin da aka yi a gurin, to kai ma ba za ka yi alfahari da wannan abin ba. Kamar inda wannan ya gaya masa, lalle iyayenka manya ne, amma kai kai abin da suka yi, to kaga ba za ka yi alfahari da wannan abin ba. Saboda haka dan adam yana alfahari da abin da ya tsororota ne, ba abin da ya tsinci kansa ba shi ya ƙoƙari ba. Shine wani yake cewa ku ni bina man shita, ka zama ko dan wa ka ga dama, ko dan gyarte ka zama ba matsala, kai dai ka nemi ilimi. Ko dan gyarte ne ka zama ba zai cuce ka ba, matuƙar kayi abin da ya kamata a rayuwarka. Sau ka duba yanzu duk manyan mutane da muke da su a ƙasar nan, tun daga shugabannin ƙasashe ba wanda ya san babansu. Za ka tutse ka ce wannan shugaban ƙasar nan ko waye wannan, waye babansa, a ina aka haife shi, ba sani ba.
Ƙwarai.
Sau ka daraja kai ɗan adam kai za ka nemi kanka, ba inda aka haife ka ba. To kaga wannan ishara kenan akan abin da Allah ya nuna mana tsakanin Annabi Adam da Shedan. Sai kuma aya gaba take cewa wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Allah ya nuna mana a cikin Suratul Baqara cewa dan adam akan ƙasa zai rayu, ba inda dan ƙasan zai rayu sai akan ƙasa. Tunda kaga yanzu Turawa suna ƙoƙarin su ce za a ɗauki mutane akan su kan Mars ko akai su kan tauraro kaza su rayu. To Allah ya gaya mana cewa duk inda dan adam zai je sai ya dawo kan ƙasa ɗin nan. Dan Allah ya gaya mana minha khalaqnakum, da ƙasa aka halice ku, wa fiha nu'idukum, cikin ƙasa za a mai da ku, wa minha nukhrijukum, daga ciki za a fitar da ku ranar alƙiyama. Saboda haka duk wani yawo da ake ana zaga duniya a gano wani guri da za a kai dan adam ya rayu, ba inda dan adam zai iya rayuwa sai akan ƙasa. An je gurare da yawa a duniya a sama, idan aka je wani gurin sai a tarar babu ruwa ga baki ɗaya.
Shi kuma ɗan adam ba zai rayu ba sai da ruwa, saboda rayuwa ruwa shine rayuwa ga baki ɗaya. Kamar yadda jikin ɗan adam 70% na jikinka ruwa ne, to ruwa yana buƙatar 70% na duk abin da za ka yi cikinka. Kuma duk abin da za ka yi amfani da shi ruwa ne. Idan za ka ci shinkafa ko waye, za ka shuka ta ake da ruwa. Duk abin da za ka ci ruwa ne ya fitar da shi. Sannan jikinka 70% na jikinka ruwa ne, kwakwalwarka ruwa ce, idonka ruwa ne. Saboda haka kai kanka ɗan adam ruwa ne kai, ba za ka iya rayuwa inda babu ruwa ba. To sannan wani gurin kuma sai ka ga yanayin rayuwar gurin sanyi ko zafi, ɗan adam ba zai iya rayuwa a gurin ba. Allah kaɗai shi ya san ɗan adam, shi kuma yayi ƙasa, kuma ɗan adam akan ƙasa zai rayu, ba zai iya rayuwa akan ko ina ba. Wani malami ya ce sai an faɗi ishara guda biyu a ce za a iya rayuwa ta temporary, mutum zai iya zuwa 'yan kwanaki ya dawo, amma rayuwa ta diman da'iman ɗan adam ba zai iya yin ta ba. Saboda turawan ya tabbata suna zuwa su je su sati ɗaya, kwana 40, kwana 30, amma da ƙarshe dai sai sun dawo. Sannan kuma ya ce akwai kuma wanda Allah ya shi na musamman wanda zai iya rayuwa a can saman, kamar Annabi Isa, ai kaga mutum ne, amma kuma yanzu Allah ya ce bar rafa'ahu Allahu ilai, Allah ya daga shi ya kai shi sama, yana rayuwa a can. Tunda abin da ya tabbata addini, Annabi Isa yana sama kuma zai dawo ya kashe Dujal. To malamin ya ce a ishara da wannan guda biyu cewa dan adam zai iya zuwa ya zauna a can amma temporary yan kwanaki. Sannan kuma in Allah ya zaɓi mutum kamar Annabi Isa, shi zai iya zuwa saman ya rayu ya dawo. To sai aya ta gaba, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Wannan Annabi Adam bayan ya ci bishiya ɗin nan, al'aurarsa ta bayyana a cikin aljanna, yana ta neman mafita. To shine Allah ya kimsa masa waɗansu kalmomi da zai nemi gafar Allah da su, kuma ya nemi gafar Allah da waɗannan kalmomi, Allah ya gafarta masa. Malamai sun ce ayat da ya karanta shine rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, cewa ya Ubangiji, mun zalunci kanmu, idan baka yi mana gafara ba za mu halaka, za mu zama daga cikin masu asara. Waɗansu malaman kuma suka faɗa suka ce ya yi tawassuli da Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ga Allah ya rubuta sunansa da sunan Annabi Muhammad, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ki cewa Allah, wannan wanda ka haɗa sunanka da shi mai daraja ne, ka gafarta min dan shi. To shine nan malamai suka kawo zancen abin da ya kama da tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi da tawassuli shine ka ce Allah ka yi min dan albarkacin wani ko dan girman wani a gurinka. To malamai gabaki ɗaya sun ittifaki cewa lokacin da manzon Allah yake da rai ana yin tawassuli da shi. Tun daga hadisin da Bukhari ya rawaito na Abbas cewa lokacin da manzon Allah yake da rai, sahabbai suka yi tawassuli da shi. Idan an yi fari sai su fita bayan gari su tawassuli, Allah ka sauka mana da ruwa dan albarkacin wannan annabi. Hadisin da Bukhari ya fita, inna na tawassuli ilayka bi nabiyyika, Allah muna tawassuli da kai da annabinka. Amma bayan manzon Allah ya wafati da sahabbai suka fita a cikin hadisin cewa yanzu manzon Allah baya nan, ba za mu tawassuli da Abbas, muna tawassuli da Abbas amminsa, Allah kai mana ruwa, sai Allah ya saukar da wannan ruwan. To sai wadansu malamai suke ganin tunda manzon Allah ya wafati kuma sabai ba su tawassuli da shi ba, sun ba tawassuli da shi sun koma tawassuli da sabansa, sai suke gani bai kamata a yi tawassuli da manzon Allah ba bayan wafatinsa. Amma su ma sun yadda za a yi tawassuli da shi yana da rai, kamar yadda sabai suke a cikin addu'a su. To gaskiya wannan ra'ayi ne wanda ya zo daga bayan, makararre ne a cikin musulunci, saboda akwai abin da ya tabbata a cikin musulunci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kai tunanin darajarsa ta rugu bayan yayi wafati, za ka yi fita daga musulunci. In dai ka yadda za a yi tawassuli da shi yana da rai, to da ya mutu darajarsa ce ta rugu da ba za ka yi ba, ko annabta ta shi Allah ya ɗauke shi yasa ba ka yi tawassuli da shi ba. Kuma ga hadisin da Ibn Majah ya faɗa yake nuna mana cewa mataccen mutum ma idan ya mutu yana da alfarma kamar lokacin da yake da rai. Hadisin Ibn Majah cewa kasru izamil mayyiti ka kasra ya hayyan, idan ka je makabarta ka ga kashi ka karya shi, to kamar ka karya kashin mutum ne. Saboda shi yasa aka ce a daina taka kabari, ka a zauna akan kabari, aka sa alfarmomi da yawa na alfarman mutum ma ordinary musulmi. To ya koma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ce tunda yau fati darajarsa ta ragu? Kaga wannan kuskure ne, sabanin fahimta ne. Kuma wannan cewa ya halatta ya tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda akwai hadisi da ya zo a cikin Ahmad, hadithul a'ma, wannan makawan da yake zuwa manzo ya je gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ɗauke makawo ne ni, kai min addu'a Allah ya yi min ido na. Sai manzo Allah ya ce kai haƙuri, ce a shi dai akwai mai addu'a. Manzo Allah kan yi koya mai addu'a, cikin addu'a akwai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk da yake sun ce wannan hadisin da'ifi ne, to amma ya kamata kasancewa hadisin nan duk malaman musulunci sun karanta shi. Malik ya karanta shi, Shafi ya karanta, Abu Hanifa ya karanta, Ahmad ya karanta, amma ba wanda ya tadarruki ya ce wannan tawassuli haramun ne. Dan mazhaban Imam Ahmad bin Hanbal shi yayi tawassuli da manzo Allah kuma ya yarda da shi. Malik ya yi shiru saboda babu dalilin da zai magana.
Imamu Shafi'i ya yi shiru saboda abin karɓaɓɓe ne, ba dalilin da zai ce tawassuli haramun ne. Suka ce Abu Hanifa shine ya karhanta, amma shi kansa Abu Hanifa ba cewa ya tawassuli makaruhi ba ne. Wata addu'a ce ya ce makaruhi ne mutum ya karanta ta, Allahumma inni as'aluka bi maqa'idil izzi min arshik, Allah ina maka naci kai min saboda darajarka da kafafu, wato mazauninka na al'arshi. Sai ce ya karanta wannan addu'ar, amma shi kansa saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai kalli tawassuli ce tawassuli da manzon Allah ba daidai ba ne ba, wata addu'a yake zance. Saboda haka wannan wata mazhaba ce da ta zo daga baya, ba mazhaban Maliki bace, ba Shafi ba ne, ba Abu Hanifa ba ne, ba Ahmad bin Hanbal ba ne, ba wanda ya fara cewa tawassuli da manzon Allah ba daidai ba ne ba sai Sheikh Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, Malam Ibn Taymiyyah. So aka sai mu bashi mazhabarsa ce da fahimtarsa, amma ba mazhabar malaman musulunci ba, dama addini fahimta ce. To abin da ke kuskure, idan malamai suke saɓani, a ƙyale abin, a faɗi ra'ayin kowane malami, kada a ɗauko ra'ayin malami ɗaya ce kowa sai aiki da shi. To kaga tun da zancen nan da na tawassuli da manzon Allah, akwai hadisi dai Imam Ahmad ya fitar da shi. Kaga ba za ka ce Imam Ahmad bai san zancen tawassuli ba, Malik ba za ka ce bai san tawassuli ba, Shafi ba za ka ce bai san tawassuli ba, amma ba wanda ya buɗe bakin sai ce tawassuli da manzon Allah ba daidai ba ne ba, katin da sun san zancen tawassuli sai Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. To sai ka bar zancen ra'ayinsa ne saboda haka da fahimtarsa, amma ka zuwa ce kowa sai aiki akan wannan abin, saboda zance ne wanda ya haɗa cikin musulmai. Lokaci yayi? To saboda haka abin da ya kamata zancen da tawassul da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kenan a cikin ra'ayoyin malamai, dan a cikin saƙon da ya bayyana ma a fili kamar Imam Ahmad bin Hanbal, shi ya halatta tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka ce a addinin musulunci duk abin da mutum ya ce maka haramun ne, ya kawo maka dalili, kai ya kawo maka dabara. Yanzu wanda suke halatta suke haramta tawassuli za su ce maka ai sabon manzon Allah da suna tawassuli da shi, bayan yayi wafati suka zo suka ce kai tawassuli da su. Wannan ai kai ka fahimci haka, kai ka fahimci cewa da suna yi, yanzu sun daina. Ba su suka ce mun daina ba saboda yayi wafati ba, ko manzon Allah ba ne ce kai tawassuli da ni. Idan zaka hana abu, kana buƙatar dalili a fili, ba na kumbiya kumbiya ba. Kamar in ka ce mutum zina haramun ce, wala ta qarabu zina, amma kada ka haɗa wancan da wannan ka ce ga abin na fahimta, wannan fahimta ka ce ka je ka riƙe, ka zo ka ce mutane sai sun aiki da fahimta ka. Muna buƙatar dalili a fili balo balo da aka ce kada yi kaza. Haka ya kamata addini ya zama. To wannan zancen tawassuli kenan. Sai ayi gaba da take banin bayani akan ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum. A cikin mutanen da aka faɗa, mutanen Madina, bayan an faɗi muminai, an faɗi kafirai, a cikin kafiran akwai Yahudu da Nasara. To Allah ya yi man dogon labari akan Yahudu da Nasaran nan da irin ni'imomin da Allah ya musu da tarihinsu da annabta da Allah ya tura a cikinsu da sarakuna. To shine Allah ya fara buɗe mana labarinsa a cikin nan cewa ya ku bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Isra'ila, annabi Yaqub, ku tuno ni'imomin da Allah ya muku. Allah ya musu ni'imomi kala-kala na ban mamaki. A cikin ni'imomin da Allah ya gaya mana ya musu a ciki, saboda ni'imar da aka yi musu, ana sa gajimare rinƙa musu inuwa saboda kada su ci rana. Wa zallalna alaikumul ghamama. Allah ya ce in suna tafiya, in rana ta rana, sai a turo gajimare ya musu inuwa saboda kada su ji rana su ƙone. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa, abincin da suke ci daga sama ake kawo musu shi, musamman abinci ake musu, a kawo musu shi, a kawo musu alman, shine darba, wani abu ne malamai su ce kamar zuma, wasalwa wani tsuntsu ne kamar ɗan shila, Allah ke kawo musu shi suke cin sa. Ta kaga da sama ake kawo musu shi. Sannan kuma akwai lokacin da suke laifi, Allah ya ɗauki ransu, a sannan Allah ya musu afuwa, ya ƙara raya waɗansu daga cikinsu. Summa ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kaga Allah ya raya su waɗansu daga cikinsu bayan sun mutu. Sannan kuma akwai lokacin da suka ɓata, suka shekara 40 suna suka ɓata, Allah ya dawo da su gida, ya dawo da su garin su. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya, bayan sun dawo daga wannan. Sannan Allah ya tsaga musu kogi Bahar Maliya, lokacin da su tsallaka, Fir'auna ya biyo su zai kashe su, annan Musa ya daki wannan kogin da sandarsa, kogin ya tsage biyu, hanya ta fito a tsakiya, suka shiga cikin kogin nan suka tafiya suka fita. Kaga wannan ni'ima ce wadda Allah ya musu. Sannan kuma Allah lokacin da suka shiga cikin fari na rashin ruwa, Allah ya ce annan Musa ya daki dutse da sandarsa, aka fitar musu da idan ruwa guda 12, ko fanfajarat min husnata asharata aina. Allah ya ce a fitar musu da idon ruwa 12, kowace al'umma ga inda za ta rinka zuwa ta sha ruwa. A nan ne malamai suke cewa ya kamata mu gyara tsarin rayuwarmu. Muna rayuwa kamar wato shirmi muke yi. Kaga al'umma ce fa, al'umma guda 12 aka yi musu, kamar a ce an yi famfo ne 12, kowace al'umma ga inda su je su sha ruwa. To kaga rayuwa sai da tsari. Yanzu aka bar rayuwa a cakuɗe, wannan ya je can ya sha, sai a fara kokowa da wawa ma. To shi yasa duk abin da aka tsara na rayuwa, an-nizam, tsarin rayuwa, mun rinka bin sa. Idan kana tafiya akan titi kaga danja ta tsayar, ka tsaya.
Idan kowa ya ce ba zai tsaya ba, abin rikicewa zai. Idan ka je wani guri aka ce an sa doka kada ai kaza, kai ƙoƙari ka bi wannan dokar, shine ci gaban ɗan adam. Akwai ƙasashe da yawa da zaka gani an ka je danja sai ka ga an rubuta cewa tsayawa ka akan danja dalili ne cewa kai mai ilimi ne. Kuma wallahi ni na fahimci haka da yawa, duk wanda ka gina zuwa yana shige danja a guje, wallahi fintin fakirin jahili ne. Kalilan ne zaka ga wanda yake mai ilimi, gentleman, ya zo danja ta tsayar yana hauka, saboda zaka iya hadari, zaka iya buge wani, wani zai iya zuwa ya buga maka, kuma ya nuna kai baka san ka'idar ƙasar da kake zama a ciki ba. Saboda haka duk inda ka je ka nemi tsarin rayuwa, abin da ya kama da cika alkawari. Yanzu ka duba inda lamarin mai lalace na alkawari, wai African time ake cewa, duk abin da aka ce ƙarfe 8 ba za a fara ba sai 9, ya zama normal ma. Kuma abin haushi, shugabanni ne suke haɗa wannan matsala fa, shine ba sa zuwa. Sai shugaba an za a yi taro, wai sai a riƙa zuwa ana leƙa masa mutane sun zo ko ba zo ba, ai an fara taro, a ka a fito yanzu sai an jima. To shine yafi duk taron da za a yi shugaba ne makararre. So aka sun koya mutane wani al'ada, ba mu da tsarin rayuwa. Amma ka duba Bani Isra'il, Allah shekara ko dubunnai ne Allah yake gaya mana cewa an fitar musu da idan ruwa guda 12, kowace al'umma ga inda je ta sha ruwan. Kad alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma, ko waɗannan mutane sun san inda za su je su sha ruwansu, ba kokowa, ba tashin hankali, ba rigima. Amma munan komai a cakuɗe muke, ba doka, ba ka'ida, saboda ba kawo tsarin da aka gina mutane akan tsarin rayuwa ba. Shi yasa ba abin da yake aiki a ƙasar nan. Wuta ba ta yi, ruwa ba ya yi, magani ba ya yi, komai mun cakuɗa shi, ba mu da tsarin rayuwa. Kuma addinin Musulunci kaga shine ya kawo tsari. Kada alima kullu unasin mashrabahum. Sai zancen waɗannan Yahudawa, sai kuma bayan Allah ya musu waɗannan ni'imomi sai suka fara yi Allah butulci. Butulcin farko da suka fara yi Allah, bayan ana sauka musu daga wannan abincin, sai suka ce su lan nasbira ala ta'amin wahid, su abinci ɗaya fa ya gimshe su, ba za su yi haƙuri kullum su riƙa cin abinci ɗaya ba. To kaga wannan ba ƙaramin butulci ba ne. Ana so kuma ka da abinci da sama, ba za ka shuka shi ba, ba za ka ba shi ruwa ba, ba za ka yi wahalar ɗebo shi ba, ba za ka yi wahalar gyaran sa ba. Sai ka zo ka ce a kai ka fi son ka rinka cin abin da sai kai mai wahala, sai ka shuka shi, sai ka jira ya nuna, sai ka ɗauko shi, sai ka gyara shi, sai ka dafa shi, sai kai waye. Shine Adamu Musa yake ce musu atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa khair, yanzu kuna neman canjin abin da yake mai mafi a'ala, ku ɗauki wanda ya kai ƙasa da shi ku ce shi kuke so. To shine suka zo suka faɗi wannan abubuwan da Allah ya fitar musu shi. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqaliha. Min baqaliha shine mabubbugan ƙasa, shine abin da ya kama da duk wanda yake fitowa a ƙarƙashin ƙasa, irin su doya, su gyaɗa, su rogo, su makani, duk abin da yake maɓuɓɓuge ƙasa wanda yake yawo a ƙarƙashin ƙasa shine min baqaliha. Wa qithaiha, wa qithaiha duk wannan abubuwan da suke dima wanda yake yawo akan ƙasa yake zubar da 'ya'yansa, kamar irin su kankana, irin su ya sunan miyar nan, miyar taushe, kabewa, da irin su duk abin da yake yawo da yake yaɗo akan ƙasa ya rinka ajiye 'ya'yansa a guri daban-daban haka, shine wannan wa qithaiha. Sai kuma wa fumiha, waɗansu malaman suka ce fumiha shine thum wannan kenan. Amma abin da ya tabbata duk abin da suke a cikin 'ya'ya su ne thum, kamar irin su gero, su dawa, su shinkafa wanda suke fitowa dunkule dunkule ɗin nan, kamar su shinkafa da waye, wa'ada siya abubuwan kayan wake da ful da farin wake da jan wake da waken soya, su ne wannan wa'ada siya. Wa basaliha ana cewa albasa, to amma abin ya shige girman albasa, duk abin da yake fitowa yake yin ganye yake rarrafa jikinsa shine wa basaliha. Kamar albasa za ka tana da bawo da yawa da yawa, kamar kabeji shi ma ke fitowa da bawo kamar shigan albasa, salad shi ma ke fitowa da gida gida a kansa, irin duk abin da yake rufe kansa haka ya ta yin layuka, to ya shiga ɓangaren wa basaliha. To kaga waɗannan abubuwan Allah ya fita musu da shi saboda ni'imarsa da kuma inda Allah yake ta wato yi musu rahama. Allah yake cewa wa anni faddaltukum ala alalamin, cewa Allah ya fifita su akan talikai. To malamai sun yi bayani cewa talikan nan da aka halatta aka fifita su akai banda al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda Allah ya ce mana kuntum khayra ummatin, ku ne mafi alherin al'umman duniya gabaki ɗaya. Saboda duk wani abu da al'umma take alfahari da shi akwai shi a cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu mun shige wannan gurin ma. Yanzu kaga al'umma annabi Muhammadu ba zancen ayi muku inuwa ba ne da gajimare dan ku ji inuwa, AC aka yi mana, sai ka shiga kurin ka kunna ta ko fanka, to duk babu wani abu a lokacin. Tun ana musu gajimare. Sannan kuma zancen ruwa ɗin nan, kaga ci gaban da Allah ya kawo mana na harkar ruwa, wanda duk ya kwance lokacin kana cikin ɗakin ka ma ka kunna ruwa ya fito, irin kan bene ma ga ruwa na famfo da sauransu. Duk wata nima da Allah ya musu sai kaga Allah ya fifita mu akan irin waɗannan Ni'imomin da suke zancen sa ga abinci na ni'ima, abinci kala kala. To saboda haka babu wata al'umma a duniya da Allah ya yi kama a annabi Muhammad, kuma mu ne za mu je mu cika aljanna. Mu muka fi kowa yawa a cikin mutanen da su shiga aljanna. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan aka tashi alƙiyama, wani annabi zai zo mutum ɗaya ne ya musulunta a hannunsa, wani annabi mutum uku ne, wani annabi mutum tara ne, wani annabi mutum 10 ne suka musulunta. Kamar annabi Nuhu, Allah ya gaya mana yayi shekara 950 yana wa'azi, amma wa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka imani da shi kalilan ne. Amma mu fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani ranar ne zai ga an taso da wani annabi ya zo da mutane da yawa, sai a ce wannan annabi Musa ne. Ya ce to amma idan al'ummar nan ta zo ta annabi Muhammad, yawan mu, mu za mu mu fuka fi kowa yawa aljanna, mu za mu ciki aljanna. To sa kaga ba wanda Allah ya zaba kenan kamar mu. Ta daidai ƙarshen magana, ana zancen waye zai shiga aljanna, tunda duk wannan zancen duniya ake nema. Allah cikakkiya ita ce aljanna, kuma mu ne magadan aljanna, mu ne za mu fi kowa cika aljanna. Allah ka sa mu zama a cikin waɗannan mutane da za su gaji wannan aljanna wadda Allah ya halitta. Kuma Allah ka sa mu samu ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu albarkacin wannan wata mai albarka. Allah ka sa ka maimaita mana wannan Ramadan. Allah ka sa mu dace da ganin Lailatul Qadr. Allah ka gafarta mana a cikin wannan wata. Allah, wannan ƙasa tamu, hali da muke ciki na sace-sacen mutane da rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali da rashin magani, rashin ruwa, duk azabar duniya ta gama a ƙasar nan. Ko ƙasar da ba a cewa la ilaha illallah, ƙasar da ba a ce ba a musulunci, ba a kiristanci, ba a yahudanci, ba inda zaka je kaga ana azaba kamar wanda ake a Najeriya.
Wasu baki haka da za a yi musu barka da zuwa, su zo ba ko shi mai jama'a za mu ba shi ko minti 1 ne haka. Shi musu mai jama'a.
Na'am. Saka ba inda zaka je ka ta ana wahal da mutane kamar Najeriya. To ƙasar da ba a cewa la ilaha illallah, ba a yahudanci, ba a kiristanci, kamar China, ba su yadda da Allah ba, ba su yadda da annabawan Allah ba, su yadda ma an mutu za a tashi ba, amma dan adam an san darajarsa. Amma nan an bi mutane ba ruwa, ba wuta, ba magani, ba tsaro, duk wani abu da Allah ya dora wa gwamnati nauyi an yi banzatar da shi.
Malamin wannan makaranta, Dr. Gwani Yusuf, da kuma Gwani Anas Mustapha Rabi'u, muna musu godiya kan jajircewa da suka yi tun daga farkon azumi har zuwa wannan lokacin da gabatar da wannan tafsiri. Kuma daɗin da mu ɗaliban wannan makaranta muka ji, har muke roƙon Allah ya sa bayan azumi ma a sa mana wasu durus a cikin wannan masallaci, durus kuma su miƙe, ba sai azumi kawai ba, a samu wasu lokuta, ko dai ba kullum din ba saboda ɗawainiya, a sa durus a cikin wannan masallaci a dinga gabatarwa. Za mu ji daɗin haka insha Allah. To a wani mai hikima yana cewa wai zaɓo gwani cikin gwanaye yana da wahala. Mutane da yawa sun halarci wannan guri, Allah ya saka musu alkhairi. In na ce zan ce da wane da wane da wane da wane, watakila zan daɗe ban gama faɗar wane da wane ba. To da Allah ku yi haƙuri, ba sai na ce wane da wane ba. Dukkan mu ne muku barka da zuwa, ko muna cewa a sauka gida lafiya. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Addu'o'in da muke a cikin wannan wata, Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Allah ya cika magabatan mu ya musu rahama. Allah ya cika magabatan mu ya musu rahama. Kuma duk abin da muke aikatawa, Allah subhanahu wataala ya sa dan shi muke yi. To ba zan rufe ba, akwai wasu maganganun, amma dai za mu roki ɗan uwa Malam Gwani Misbahu Tijjani Rabi'u, shi ma ya zo, ko da ba da yawa ba, ko minti 82 ne ɗan yi mana, wataƙila za mu ɗan ci wata nasiha. Gwani Misbahu Tijjani Rabi'u, tafadhal.
Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, yan uwa, duk abin da za a ce malamai dai sun ce. Alhamdulillah, ko shakka babu muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske na shi kansa ɗauko wannan muhimmin abu. Kusan abu ne wanda tunda tarihin mu'assasar Muhammad Rabiu take ba a taɓa yin shi ba sama da shekara 40 baya, sai wannan karin. Saboda haka wannan ba ƙaramin gagarumin abu ba ne gwani ya ɗauko, Allah saka masa da alkhairi. Wannan abu kuma kamar yadda malam ya faɗa, muna fatan ya zarci, domin sunna ce ya kafa ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Saboda haka wannan ba zai zama daga azumi ba ne kadai, Muna fatan kamar yadda Malam Ismail ya faɗa, ya zamana an samu wani lokaci a sati ko so ɗaya ne ko awa ɗaya ne a zauna a fa'idantar da mu, domin an fa'idantu gaba ɗaya. Sai ka kasa gane tafsiri ake ne ko me ake yi ma, saboda ilimin mutane suke fitowa ga su nan loko loko. Allah saka masa da alkhairi akan wannan abu da ya ɗauko. Allah ya shige masa gaba, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa muna cikin intattu a wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a wuri Usman Tijjani Rabi'u, Allah ya saka alkhairi. Da jama'a, saboda duban lokaci ko akwai mutane da yawa da ya kamata mu sa su masu ba ƙoƙarin jin bakin su, amma dai muna ba su haƙuri saboda wannan darare ne masu albarka wanda sun fi gwal daraja a wajen musulmi. Kada mu ɗau lokaci da yawa, kuma gashi za a tafi a je a huta, a fito kuma a ɗauki wasu ibadoji na sallah da addu'a. To akwai muna so mu sallar mutane, amma Alhaji Abdulmalik ya turo Mu'azzam cewa ya wakilce shi, to shi ma zai dan sa albarka ya ce Allah ya inganta. Amma dai maganar nan da muka roƙa ta makaranta ta sa durus tana da muhimmanci, mutane kuma suna so. Malam Mu'azzam, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa Anton. Kamar suna. Na sai wannan. To godiyar mu ta musamman ga gwani, muna godiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya sa wannan gurbi da halifa ya bari ya sa kafafuwansa, Allah ya sa ya dore ila yawmil qiyamati. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya sa wannan abu ya tabbata. Ni ma dai abin da zan ƙara cewa, wannan buƙata ta yan uwa ta cewa a sa wasu durus bayan azumi, a samu wata 11 ana yin sa, wala Allah kuma azumi ya zo sai bambanta da shauran watannin, hakan zai yi kyau ƙwarai da gaske. In aka yi haka an taimaka mana. Allah ya sa hakan ya tabbata dan alfarma annabi da alkurani. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode sosai. Assalamu alaikum.
To jama'a, mun zo daidai lokacin da za mu yi addu'a, wato shi da ake cewa ko kada ranar ya kuma ci ko ne, to kun ga wannan zaman da aka yi ko da ba a wuce ba. Ga Sheikh Muhammad Rabi'u da Khalifa Isa Rabi'u yana su zo su ga wanda suka ajiye gashi ya zauna yana fasa alƙur'ani, to ba san irin farin cikin da su yi ba, ba kaɗan ba ne. To ya kamata mu makale musu, mu kwankwaɗi mu ma abin da za mu kwankwada daga wajen.
Godiya Allah ya ci da bayan shi a sami zuwa zuwa albarkacin wannan salati 10 ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tare Allah ya kama iyalansa, Allah ya karɓi ibadar mu. Wani Yusuf ya saka masa da alkhairi, Khalifa ya saka masa da alkhairi, Allah ya jaddada musu Mahaifiyar shi da shehu masallacin nan da jaddada masa rahama. Sai 11 salatul fati goma. Hajiya babba, Allah mata rahama. Sauran ɗan uwa da wanda muka yi dan alimin nan duka wanda suka gabata, Allah ji kansu, Allah musu rahama. Inda muka kama da Allah ya kuma mazajen kan zuwa gwani Malam Tijjani kuma ɗan uwa da buƙatar da ya saka masa da alkhairi, ya da su lafiya, ya saka masa da alkhairi. Ƙara ƙulhu a wasu masallaci. Musamman ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Kuma ya sa da muka fara lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, Allah ya maimaita mana. Ni lafiya salatul fati. Ina gyara mana Allah shehu su albarka wannan lokaci. Ya musu albarka. Wanda suke ɗaki maza mata, Allah ya zauna musu lafiya. Kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Ayatul kursi, salatul fati. Wanda bukatun da inda muke tare na albarka wannan zama, Allah ya buɗe, Allah ya biya buƙata. Ya taimaka mana. Fatiha da idza ja'a, salatul fati. Allah ya kama bukatun malaman, Allah saka musu da alkhairi. Kuma magabata su kuma da ƙara musu lafiya. Ya samu zama lafiya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تصيبنا فتنة وقنا عذاب النار. ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت ولينا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، اللهم أمرتنا فأجبنا كما أمرتنا.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم وجنات نعيم.
آمين. آمين. آمين.
سبحانك اللهم وبحمدك، وسلام الحمد لله رب العالمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.